Ba zan wulaƙanta ki ba. Kawai dai ke kin kasa gane me nake nufi ne. Kuma na gaya miki cewa wani abu ne dan min yawa, min yawa.
Ba wani abu. Kullum fa abin da kake faɗa min kenan idan na zo ne. Gashi gida kaga an takura mu akan maganar ka, ko zuwa fa ka daina yi.
Ke ce har kike ganin haka. Na miki bayanin nan, na ce miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wani abu ne dan min yawa kuma abin ne yake caja min kai. Amma wata ran sai kin ce ma zuwa gidan kuma yayi yawa.
Akwai wannan ranan kuwa? Kullum abin da kake gaya min kenan, sannan kuma ka san soyayya jarabta ce. Ko dalilin da yasa kenan kake wulaƙanta ni.
Bana miki haka. Saboda inda bana son ki, ba za ki dinga zuwa inda nake ki dinga zuwa kina samu na ba. Da ba za ki same ni ba. Kawai dai abin da nake so yanzu ki yi haƙuri kuma ki ƙara kwantar da hankali. Wallahi wasu lamari ne kawai suka yi min yawa, amma kin san inda ba dan haka ba, ke kin san ai muna gamuwa. Ko? To ki yi haƙuri, yanzu dai abin da za a yi kawai ki tashi mu je na raka ki ki tafi gida. Kawai wannan zai fi. Ki daina ɓata ranki, kin ji doguwa? Na raka ki ko? Ya haƙuri.
Babu sai faɗa yake, ya ce idan ban fito da wanda nake so ba, zai aura mini duk wanda ya ga dama. Yanzu so kake yi in auri wanda ba na so?
Ki yi haƙuri. Ba wai haka ba ne. In Allah ya yarda ko a cikin satin nan komai zai zo ƙarshe.
Kullum fa haka kake ganin ba fa rashin kuɗin auren nan ba ne fa baka da shi ba. Kawai nan ya ce ba kai ba, ni idan baka so na ka fito ka faɗa min gaskiya kawai.
Homi kenan. Ba wai bana son ki ba ne. Amma ina so da Allah ki dan mun wata afuwa. Wani abubuwa ne suke caja mun kai. Amma duk abin ma da yake mun din a cikin satin nan komai zai zo ƙarshe. Yanzu kawai abin da nake son da ke, ki yi afuwa ki dan mun haƙuri ki tafi gida. An jima kaɗan da daddare ko da rana ko da yamma zan zo na same ki. Ba da an jima kaɗan zan same ki.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah zan zo.
To shi kenan.
Kin ji daɗi?
Na ji daɗi. Yanzu ka ga irin abin da nake.
Ba za ka aura ba?
Haba kai kuwa bawan Allah. Har a ta fito ta nuna tana son ka, a tura a kira ka. Ka zo ka ce wai ba za ka iya aurenta ba, ka taimaka mana.
Ki daina kuka mana ke kuma. Ki daina kuka da Allah.
Hajiya ki haƙuri. Ba haka ba ne.
Gaskiya ina gab da mutuwa ni na sani.
Ki yi haƙuri. Ba za ki mutu ba. Baba, na farko ni iyayena talakawa ne. Ba mu da komai. To kaga kai kuma akwai ɗan wani yanayi a tare da kai ko akwai wani ɗan aƙida a tare da kai.
Wani hali nake da shi har nake gudun yar ɗan talakawa, me nake da shi?
A ba dai wani abu ne baba, ka san shi kawai abin da ya riga ya wuce to ya riga ya wuce. Kuma ina tunanin idan ka tuna wata rana, ranar Litinin 1 ga watan 1 na wannan shekarar, ina tunanin akwai wani abu da aka yi maka wanda ba za ka taɓa manta da shi ba.
Gaskiya.
Dan ina tunanin kamar an zo an yi ma fashi.
Gaskiya.
To don ma dai ina jin ko baka hankalinka bai saurin gano ni ba ne. Ina ɗaya daga cikin mutumin da ya jagoranci fashin da aka yi ma.
Ka zo kai mun. Ai ba fashi kai mun ba. Ka zo keta haddin gidana, ka zo keta haddina, ka zo ka keta haddin ƴaƴana.
Wai yaya aka yi ka zaɓi wannan mummunar sana'a?
Ni ba ma haka nake so in ji ba, shi wai yana ɗaya daga cikin masoyanta ne a baya.
Shi ne.
Alhaji, ba na zaɓi wannan sana'ar ne saboda in tinga ciwo mutane mutunci ko wani abu ba. A'a, ni dai ba mu da komai, kuma iyayena talakawa ne. Don wani lokaci abinci ma a gidanmu da ƙyar ake samu a ci. Muna cikin wannan yanayi na fara soyayya da wata yarinya. Sai da soyayya ta da ita ta yi nisa, ina tsananin santa. Babanta ya zo ya raba mu da ita. Ya ɗauke ta ya ba ga ita ga wani mai hali, saboda ni ba ni da shi, talaka ne, saboda son abin duniya. Wannan abu ya min ciwo kuma ya min zafi sosai. Saboda haka na yanke wa zuciyata na je ne kuɗi ta kowane irin hali. Zuciyata ta ja ni har na faɗo cikin wannan yanayi. Amma ba wai ina yin hakan ne ko don wani abu ko don waye ba. Wannan shine dalilin abin da ya faru. Ki yi haƙuri. Dan Allah ki daina yin kuka.
To Ubangiji Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi. Amma dai akwai dai abu mara daɗi. Talauci ya sa mutum ya faɗa wani hali ba zai koma ga Allah ba.
Duk wannan abin da ya faru a gidan nan, tsara shi muka yi.
Wai kamar yaya? Tsara kuka yi?
Tun da shigowata da na ganki, na ji rayuwata kwata-kwata babu wacce nake so kamar ki. Kuma na yanke wa zuciyata cewa idan har zan iya samun ki, zan iya haƙura daga wannan ƙazantacciyar rayuwar da nake ciki.
Gaskiya hakan ba zai iya yiwuwa ba, saboda mahaifina ba zai iya bari na aure ka ba. Kar fa ka manta kai ƙasar gumin ɓarawo ne ka.
Wannan magana haka take. Amma abin da nake son da ke yanzu, waccan wayar ta waye?
Nawa ne.
Ba ni ita. Gwada. Ga layina nan na sa miki. Saboda haka yanzu ba ki da wata ƙawa wadda za ki iya gaya mata wannan abin da zai faru? Ba zan neme ki ba, amma zan nuna kamar na yi wani abu da ki. Ina so na kamar haɗa wani stop da ki.
Ni ƙawayena ba a kusa suke ba. Amma akwai wani family doctor ɗinmu. Zan je in same shi, in gaya mishi. Dama shi ma ya daɗe yana so ya ga na yi aure, amma ba yanda bai zo ya yi da babana ba. Akan hakan bai yiwu ba.
Shikenan. Ki bani lambarsa. Ni zan kira shi sai na gaya masa dukkan abubuwan da zai faru. Yanzu dai zan nuna kamar ni wani abu da ki. Kuma ba na so ki kauce daga kan abin da na saki. Kin ji ko?
Ƙarshe ka zo ka ce ba haka ba.
To, wani shawara na baka Alhaji tana ɗaya daga cikin irin tsare-tsaren aikinmu.
Alhaji, koke-koken da Azima take da matsalar da ta shiga da dukkan halin da ta shiga, mu ne muka sata a ciki kuma mu muka sata yi.
Dukan ku ka sa mata wannan abu?
Ƙwarai da gaske. Sannan Alhaji, wani abu da baka sani ba, hatta zubar da jini da ta dinga yi a matsayin zubewa ciki, ba zubewa ciki ba. Ni ne na tsara mata yadda za ta yi. Ita kuma ta zaɓi lokacin da ya daidai da lokacin al'adarta. Wannan shi ne.
To dakata. Hakikanin gaskiya ni ba zan bai ɗan fashi da makamai ƴata ba. Duk wani shirin da kuka yi ba zan ba shi ba. Mutumin nan hatta asalinsa ban sani ba. Kuma baya ga haka, yadda kuka yi mun dungu a wannan rayuwar yana iya yiwuwa ya aure ta ya ci gaba da zama da ita kuma ya koma kan sana'arsa da ya samo kuɗi a kanta ko da yake neman kuɗi a kanta, ita ce fashi da makami. Na yadda Allah ne ke shirye mutane, fatan mu dama Allah ya shirye shi, kuma kowane mutum a duniya fatansa Allah ya sa ya haifi ɗa ya zama mai alkhairi ga al'umma ba sharri ba. Dama abin da muke gudu mutum ya zama to azzalimin al'umma. Duk mutumin da ya zama to azzalimin al'umma ba ka so mu'amala da shi ba, amma duk mutumin da ya zama to mutumin kirki so kake kaji kana kusanci da shi. Saboda haka fata na yadda Allah shirye shi, na yadda Allah shirye shi, ina masa fatan shirya. Allah kuma ya zaba muna abin da ya fi alheri.
Alhaji, ni ne ba abin da zan ce ya kaci in ce dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi min afuwa.
Alhaji, Allah Ubangiji ya sa ne ka amince da buƙatun mu.
Ai ba zan fahimce ka ba, ba zan kuma taɓa yadda ba. Kuma ka faɗa masa Azima ba zai aure ta ba, ba zan kuma ba shi ba. Kuma ina fatan ka ce fita da gidan nan.
Baba, duk maganganun da ka ji na faɗa maka gaskiya ne. Dan ina mata so na hakika. Kuma mun yi magana da ita akan cewa ta ce mun babu wanda zai iya taimakarta in ba likita ba. Shi ne zai iya mata da abin da take so, ko zai iya taimakarta, ko zai iya mata wani abu na rufin asiri. Tunda daman shi tuntuni likitan gidansu ne. To saboda haka muka sanar da likita. A lokacin da muka sanar da shi muka yi masa waya, shi ma muka gaya masa, ya ba mu goyon bayan abin da yake faruwa, ya ce zai ɗora daga inda mu ma muka tsaya da tsare-tsarenmu.
Tabbas Alhaji, duk wannan abubuwan da suka faru suka ruguza farin cikin ku da jin daɗin ku a cikin wannan gida shiri. Kuma lokacin da suka so min da maganar nan, abin da ya sa na aminta da abin da suke so a yi shine muna so mu ga cewar bai Allah nan ita ma ta samu ta yi aure kamar yadda kowace ƴa mace take yin aure ta ji daɗin aurenta. Alhaji, lokuta da dama da suka wuce ka sha koran mutane akan auren Azima da suke zuwa nema, wanda ba mu san me dalili ba, wanda kuma ita ma a tunanina tana da burin ta ga cewa ta samu miji ta yi aure. To, wanda ana cikin wannan abu ranta a ɓace sakamakon ka raba ta da masoyanta, har Allah ya jeho 'yan fashi cikin wannan gida. Sai dai kuma ina mai tabbatar muku da cewar zuwan 'yan fashin nan alheri ne gidan nan.
Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Kun taimake ni to. Kun taimake ni. Wannan dubara da kuka fito da ta wuce kwakwalwata. Wannan dubara ta ya bani mamaki. Kuna ƙanana ku ne manya. To in Allah ya so yarda, wannan yarinya matarka ce in Allah ya yi. Allah ya muku albarka. Dokta, ka taimake ni taimakon da ban san shi ba kai ka san shi. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah Alhaji, ina maka wani albishir kuma da cewa Mansur ya yi min alƙawari ya kuma tabbatar min idan Allah ya saka amince da wannan buƙata ta shi, sana'arsa Da kake ta kyamata, wato fashi. Ya ɗauki alƙawari tsakaninsa da Allah ya daina. Sannan kuma yi min alƙawarin cewa abubuwan da suka danganci shaye-shaye, daidai da sigari, ya yi min alƙawari tsakaninsa da mahaliccinsa. Matuƙar kamun da wannan buƙata ta shi, to ita ma ya daina. Sannan kuma kafatanin yaransa da suke harka tare, zai tara sai ya ja musu kunne akan yadda ya bar wannan harka, to dukkan su bar wannan harka. Dukkan wanda ya ce ba zai bar wannan harka ba, zai sa almakashi ya datse duk wata alaƙa da ke tsakaninsa da shi.
Dokta,
Alhaji.
abin da ka yi min na game da ka ga sai Azima ta sami miji, kuma sai ka yi mata ƙoƙari Allah ya ba ta miji na gari, duk gudunmuwar da ake bayarwa ka bani. Bai kamata a ce na ƙi abin da kake nema na da shi na alkhairi. To haƙiƙanin gaskiya na amince a aura masa aure da Azima.
Alhamdulillah.
Ka tabbatar masa nan gidansu ne.
Alhamdulillah.
Kuma abin da duk uba yake wa ɗa, ni zan masa.
To alhamdulillah.
Alhaji.
Eh.
Alhaji, na gode kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Na.
Ni ma kuma ban ɗauki fashi da makami ya zama garkuwa tare da ni ba. Sakamakon abin da mahaifin Momi ya muni da ci mun mutunci da yi. Ina soyayya da ita ya hana ni ya ba wani saboda son abin duniya. Wannan abin ya jawo mini na faɗa cikin wannan yanayin da kuma biyo zuciya. Amma in Allah ya so ya yarda, wannan abin ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda ba abin da zai ƙara faruwa. Insha Allah.
Godiya muke.
Kuma Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ja kwana Alhaji, na gode.
Kuma zan yi masa abin da ita kanta ‘yar ni ne ubanta ni ne babansa.
Masha Allah.
Saboda haka daga yau ya zama ɗan gidan nan. Kuma tun da ya karatu na NCE, insha Allahu za mu taimaka mu ga mai mafita na game da ci gaba da rayuwa ta mutum ta wanda zai wa kansa wani abin da zai amfana da shi.
Alhamdulillah.
Kuma ina fatan ya tuba wa Allah dukkan abin da ya aikata mummuna. Allah kuma ya masa gafara, ni ma ne masa gafara. Allah ya musu albarka.
Alhamdulillah.
Allah ya mana jagora. Allah ya saka da alheri.
Mun gode ma da sosai Alhaji.
Allah ya ja kwana.
Mun gode.
Allah ya ja kwana.